Rike da bindigogin kuma ina suke?
Yauwa, Bello yana riƙe da bindiga ɗaya, Malam Sale yana riƙe da bindiga.
Waye Bello?
Ɗaya. Bello Kici-Kici.
Yana ina?
An kashe shi a Jigawa.
Ok, wanda aka samu bindigar a ciki.
Yauwa, eh, shi aka kashe a Jigawa.
Sai waye kuma ɗaya da ya riƙe bindigar a cikin ku?
Eh, Malam Sale.
Yana ina?
Shi ma an kashe shi a Kwanar Barde, Gezawa kenan.
To, kai yanzu lokacin da aka yi shiga gidan mutumin aka garkuwa da shi, nawa aka baka a kuɗin da aka ɗiba?
Na ji. 6,000 aka ban a kuɗin da aka ɗiba a gidan mai martaba.
Da kuka ɗauke shi lokacin, ina kuka yi niyyar ku tafi da shi?
Kudu muka yi da shi, za mu haure ta gadar shanu, Bello za su kai shi jejin Falgore su ajiye shi.
To, kafin shi kun yi irin wannan garkuwar kamar sau nawa?
Eh, Kinafin muka yi.
Gaskiya. To, ba mu labarin yadda aka yi kidnapping, wa aka yi kidnapping, kuma a ina ne aka yi kidnapping ɗin, kuma yaushe ne?
Kinafin ɗin sarkin garin Babba muka yi.
To, ba mu labarin yadda kuka yi. Yaushe ne abin ya faru?
Kimanin shekara 2 bana.
Ina jin ka.
Da muka je gidansa muka kama shi, muka ɗauke shi muka tafi da shi bayan gari. Mun je kudu da garin cikin dawa, za mu ɗora shi a babur, mu je mu kai shi mu ajiye shi a ba mu kuɗin fansa. Daga nan ma'aikata suka zo, 'yan sanda suka zo suka ƙwace shi a hannunmu, muka gudu muka bar baburanmu. Babur guda uku muka gudu muka bari. Guda ɗaya Dailo, guda ɗaya, guda biyu Boska muka bari a wajen.
Ku nawa ne kuka je?
Mu bakwai ne muka je.
Wane irin makamai aka ɗauka?
Eh, AK ce guda ɗaya da auto guda ɗaya.
Me auto, me AK?
AK bindiga ce, babbar bindiga.
Me auto?
Bindiga ce ita ma babba.
Duk ka san su?
Eh.
Ka iya harba su?
Yana nan sitas nan man gidan yari.
Na waye shi?
Ruwa kenan.
Me aka kawo shi gidan yana gidan yarin?
Kinafin ya kuma yi bayan mun yi wancan bana.
A ina yayi?
A Jigawa.
Da kai ko ba kai?
A'a, babu ni muka yi wannan.
Sai wa kuma?
Daga nan sai wani Sule ya gudu ya tafi ƙasar waje. Baya nan.
Na'am.
Sai kuma Bello an kashe shi a Jigawa.
Me aka kashe shi a Jigawa?
Kinafin ya yi aka kashe shi.
Sai wa kuma?
Sai Malam Sale, shi ma an kashe shi a Kwanar Barde.
Ina ne Kwanar Barde?
Nan Gezawa.
Su waye suka kashe shi?
'Yan sanda ne.
Me ya yi?
Mashin ya ɗauko zai gudu da shi aka harbe shi.
Sai wa kuma?
Kan da Allah, wannan duk wanda ya ɗauko wannan hanya ba hanya ce wacce za ta fidda shi ba, saboda hanya ce da za ta saka shi a matsala har rayuwarsa ta kasance babu, tun daga waɗannan 'yan uwanmu da muka yi da su duk ga yanda suka kasance ni ma.
Ya suka kasance?
Waɗansu an kashe su, waɗansu sun gudu sun bar gari. To kaga mutum ba shi da sauran zaman lafiya kenan.
Wai aka me sunanka?
Sunana Usman Lawan.
Wane suna aka fi saninka da shi?
Usman Yalo.
Shekarunka nawa?
27.
A ina kake da zama?
Daka Tsalle a Zangon Ranka, ƙaramar hukumar Bebeji.
To, ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labari laifin me kai aka kamo ka?
Kinafin muka yi.
To, ba mu labarin yadda aka yi kidnapping, wa aka yi kidnapping, kuma a ina ne aka yi kidnapping ɗin, kuma yaushe ne?
Kinafin ɗin sarkin garin Babba muka yi.
To, ba mu labarin yadda kuka yi. Yaushe ne abin ya faru?
Kimanin shekara 2 bana.
Ina jin ka.
Da muka je gidansa muka kama shi, muka ɗauke shi muka tafi da shi bayan gari. Mun je kudu da garin cikin dawa, za mu ɗora shi a babur, mu je mu kai shi mu ajiye shi a ba mu kuɗin fansa. Daga nan ma'aikata suka zo, 'yan sanda suka zo suka ƙwace a hannunmu, muka gudu muka bar baburanmu. Babur guda uku muka gudu muka bari. Guda ɗaya Dailo, guda ɗaya, guda biyu Boska muka bari a wajen.
Ku nawa ne kuka je?
Mu bakwai ne muka je.
Wane irin makamai aka ɗauka?
Eh, AK ce guda ɗaya da auto guda ɗaya.
Me auto, me AK?
AK bindiga ce, babbar bindiga.
Me auto?
Bindiga ce ita ma babba.
Duk ka san su?
Eh.
Ka iya harba su?
A'a, ban iya ba gaskiya.
Kai me ka riƙe?
Ni sanda na riƙe.
Ka ce ku nawa kuka je?
Mu bakwai muka je.
To, lissafa min kowa da kowa, sauran mutum bakwai ɗin suna ina, sauran shidan kenan har kai. Da waye?
Yanzu dai ni gani ana hannun 'yan sanda.
Ɗaya.
Na biyun kuma yana nan sitas nan man gidan yari.
Na waye shi?
Ruwa kenan.
Me aka kawo shi gidan yana gidan yarin?
Kinafin ya kuma yi bayan mun yi wancan bana.
A ina yayi?
A Jigawa.
Da kai ko ba kai?
A'a, babu ni muka yi wannan.
Sai wa kuma?
Daga nan sai wani Sule ya gudu ya tafi ƙasar waje. Baya nan.
Na'am.
Sai kuma Bello an kashe shi a Jigawa.
Me aka kashe shi a Jigawa?
Kinafin ya yi aka kashe shi.
Sai wa kuma?
Sai Malam Sale, shi ma an kashe shi a Kwanar Barde.
Ina ne Kwanar Barde?
Nan Gezawa.
Su waye suka kashe shi?
'Yan sanda ne.
Me ya yi?
Mashin ya ɗauko zai gudu da shi aka harbe shi.
Sewa kuma?
Daga nan sai Ibrahim.
Wa Ibrahim?
Shi ma ya gudu ya bar gari.
Sewa?
Daga nan sai ni.
Na'am.
Sai ni da aka kawo ni yanzu gun 'yan sanda.
Sewa kuma ɗayan?
Ɗayan da na bakwai ɗin shi ban san shi ba gaskiya, da su Bello suka zo da shi dama.
Ka ce bindigogi nawa kuka je da su?
Bindigogi guda biyu muka je da su.
Su waye suke riƙe da bindigogin kuma ina suke?
Yauwa, Bello yana riƙe da bindiga ɗaya, Malam Sale yana riƙe da bindiga ɗaya.
Waye Bello?
Bello Kici-kici.
Yana ina?
An kashe shi a Jigawa.
Ok, wanda aka samu bindigar a ciki.
Yauwa, eh, shi aka kashe a Jigawa.
Sai waye kuma ɗaya da ya riƙe bindigar a cikin ku?
Eh, Malam Sale.
Yana ina?
Shi ma an kashe shi a Kwanar Barde, Gezawa kenan.
To, kai yanzu lokacin da aka yi shiga gidan mutumin aka garkuwa da shi, nawa aka baka a kuɗin da aka ɗiba?
Na ji. 6,000 aka ban a kuɗin da aka ɗiba a gidan mai martaba.
Da kuka ɗauke shi lokacin ina kuka yi niyyar ku tafi da shi?
Kudu muka yi da shi, za mu haure ta gadar shanu, Bello za su kai shi jejin Falgore su ajiye shi.
To, kafin shi kun yi irin wannan garkuwar kamar sau nawa?
Eh, Tsakanina da Allah ni ban taɓa yi ba dama, a shi aka fara yi da ni.
Gaskiya za ka gaya mu. Wa ya sako ka a ciki?
Ruwa ne da Sule.
Ya kuke da su?
Eh, gaskiya abokaina ne, muna zaman gari ɗaya.
Na?
Muna zama gari ɗaya da su, abokaina ne.
To ya ka ji ranar nan da aka zo kuna garkuwa da shi kuka ji harbin 'yan sanda sun biyo sau?
To wallahi tun daga nan dai ni na tsorata da muka watse muka gudu 'yan sanda suka wargatsa mu, tun daga nan na yi alƙawarin ba zan sake yi ba, kuma na tsorata da abin sosai matuƙa.
Me kai da wannan kuɗin da aka baka?
6,000 da aka ban kuɗin mota ne da ita na koma gun shanu suna Nijar shanun mu sannan.
To me da kai?
Dama gidanmu yana nan da kaka muka dawo gida muka zauna.
Dama kana zuwa Nijar?
Eh, dama ina zuwa kiwo can.
Kiwon me?
Shanu.
Shanun waye?
Shanun babanmu.
Kai me ainihin sana'arka?
Noma da kiwo nake yi.
Me iliminka na addini da na boko?
Eh, gaskiya ban yi karatun boko ba, na yi dai karatun Alƙur'ani a nan Rijiyar Zaki.
Mataki. Ka kai shekara nawa kana yi?
Shekara ta 2 ina yi. Tun ina ƙarami aka kawo ni nan.
Kana da hadda? Izifi nawa ka haddace?
Eh, ina da hadda izu 3.
Ilimin hadisi fa da sauran littattafai.
Eh, hadisi na yi wannan, na yi ahalari, na yi ƙawa'idi. So su biyun
To, kai yanzu wannan abin da kai akwai wata nadama da kake da wannan abu?
Eh, ƙwarai da gaske na yi nadama sosai sosai, da izinin Allah ba zan sake ba. Dama kuma tun daga wancan ban taɓa yi ba. Ban taɓa yi ba, da muka wancan kuma aka wargatsa mu na tsorata sosai matuƙa. Na gane hanyar ba za ta ɓulle ba, na gane kuma abun ba zai yiwu ba. Daga nan ban sake yi ba. Yanzu kuma da aka kama ni ina roƙon afuwa.
A faɗar ka kenan ko?
A da gaske har ga Allah nake.
To yanzu mun kama ka da wannan babban laifin da kuka yi na garkuwa da shi da ya masa fashi. Akwai wata nadama da kake kuma me jan hankalinka ga matasa? Ka jawo hankalinka matasa musamman 'yan uwanka wanda ka san suna irin wayannan abubuwan. Wani jan hankali za ka yi musu akan cewa su daina, ba hanya bace mai bullewa ba?
Tsakanin da Allah wannan duk wanda ya ɗauko wannan hanya ba hanya ce wacce za ta fidda shi ba, saboda hanya ce da za ta saka shi a matsala har rayuwarsa ta kasance babu, tun daga waɗannan 'yan uwanmu da muka yi da su duk ga yanda suka kasance. Ni ma waɗansu an kashe su, waɗansu sun gudu sun bar gari.
Ya suka kasance?
To kaga mutum ba shi da sauran zaman lafiya kenan.
Wai.